Jama'a, assalamu alaikum. Za kalli labaran Matashiya TV, farko ga muhimman kanin su. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da fara aikin haƙo man fetur a jihar Nasarawa. Cikin makonni 11 mutane 142 sun rasa rayukansu sakamakon cutar zazzaɓin lasa a Najeriya. Masu garkuwa da mutane sun sako uwa bayan hallaka jaririnta a jihar Kaduna. Maniyata aikin umara 20 ake zargin sun rasa rayukansu bayan wani haɗari da ya auku a ƙasar Saudiya. Ɗan wasan Najeriya Ahmed Musa ya kafa tarihin manyan 'yan wasan duniya. Kanin labaran aka saurara, ga cikakkun su tare da ni Yahaya Bala Fage. A yau muna 6 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa na Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Maris shekara ta 2023. Ga labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da aikin fara tono man fetur a jihar Nasarawa. Shugaban ya ƙaddamar da fara tono man fetur a ƙaramar hukumar Obi ta jihar Nasarawa. Kamar yadda rahoto ke bayyanawa, jama'a na farin ciki bisa ƙara samun wata rijiyar da za a ƙara fara haƙan man fetur. Ana sa ran cikin kwanaki babban kamfanin man fetur na ƙasa wato NNPC zai fara haƙar man fetur ɗin a jihar ta Nasarawa. Ƙarshen shekarar da ta gabata ne 2022 shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da aikin haƙar man fetur a Kalmoni tsakanin jihohin Bauchi da Gombe, arewacin ƙasar Najeriya. Ita dai ƙasa Najeriya ta dogara da man fetur wanda ake haƙo shi mafi yawancinsa daga jihar Delta daga kudancin ƙasar. Sai dai ƙasar kullum na tunanin yadda za ta ƙaro nemo hanyoyin kuɗin shigarta tunda da fetur ɗin ta dogara. Wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne sun saki uwa wata mata da mijinta. Wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne sun saki wata mata da mijinta da suka yi garkuwa da su bayan wasu lokuta da jaririnsu. Lamarin da ya faru a yankin Janjala da ke ƙaramar hukumar Kagarko a jihar ta Kaduna. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa masu garkuwa da mutanen sun yi garkuwa da wani mai suna Mustapha da matarsa mai ɗauke da juna biyu da kuma 'yar ƙaramar 'yarsu 'yar shekaru 16 a gidansu da ke Janjala a Kaduna. Wani daga cikin 'yan uwan waɗanda aka yi garkuwa da su mai suna Datti ya bayyana cewa masu garkuwan sun nemi a biya su kuɗin fansa kimanin naira miliyan 2 kafin sakin Mustapha. Sai dai bayan biyan su suka ƙara neman a ba su wata naira miliyan 2 domin sakin matarsa. Sannan ya ci gaba da cewa daga baya suka ce sai an ba su naira miliyan 1.5 kafin sakin ƙaramar yarinyar. Ya ci gaba da cewa sun samu yawan kiran waya daga shugaban 'yan garkuwa da mutanen akan cewa in ba a kawo ba sai sun hallaka waɗanda suka kama. Sai dai sun saki waɗanda suka yi garkuwa da su ɗin gaba ɗaya, amma sun hallaka jaririn wanda mai cikin ke ɗauke da shi, kamar yadda shugaban 'yan ƙungiyar ta'addancin ya bayyana a wayar tarho. Shi ma madakin garin Janjala ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce wannan abu na tayar masa da hankali kuma abu ne mai taɓa zuciya, dole hukuma za ta ɗauki mataki a kai. Sai dai a yayin haɗa rahoton 'yan sanda ba su ɓara ba game da wannan lamari. Akalla mutane 784 suka kamu da cutar zazzaɓin lasa tare da hallaka mutane 142 a farkon shekara ta 2023 da muke ciki. Hukumar da ke yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce ta bayyana cewa mutane 142 suka mutu yayin da 784 suka kamu da cutar. A rahoton NCDC ta ce cikin makonni 11 ne aka samu rasuwar mutane 142 da kamuwar mutane 784 a shekarar 2023. Adadin da ya nuna mutane 3,826 na ɗauke da cutar gaba ɗaya a ƙasar tun bayan ɓarkewarta a Najeriya.
Kuma cutar zazzaɓin Lassa ta fi kamari ga masu shekaru 21 zuwa 30 a Najeriya. Kamar yadda hukumar NCDC take bayyanawa, ta ce cutar ta yawaita a ƙasashen yammacin Afirka kamar Mali, Benin, Ghana, Togo, Liberia, Najeriya da dai sauransu. Sannan ta yi kamari a jihohin Najeriya kamar Edo, Ondo, Ebonyi, Bauchi, Benue, Rivers, Taraba, Plateau da jihar Nasarawa. Da ƙarshe dai NCDC ta ce mutane su dinga lura da kayan da za su dinga amfani da su domin kaucewa abin da ya shafi bera. Masu kallo, labaran ake kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za a iya kallon ma ko ina ake a faɗin adireshin mu na duniya, wato a Facebook Matashiya, YouTube Matashiya TV, sai kuma Instagram a Matashiya TV da Twitter @matashiya. Bari mu je mu karɓi wannan saƙon.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To, barkam da dawa. Ƙungiyar AU mallakin ƙasashen Turai ta bayyana cewa ta bayar da naira miliyan 75 domin yaƙi da cutar mashaƙo da ta addabi ƙasa Najeriya. Kamar yadda sanarwa ta fito daga ƙungiyar ta Turai a jiya ta Litinin, ta bayyana cewa ta bayar da euro 150 daidai da miliyan 75 kuɗin ƙasa Najeriya. Ta ce za a yi amfani da waɗannan kuɗaɗe wajen magance cutar nan take, musamman ma masu haɗarin kamuwa da cutar mashaƙo mai riƙe numfashi. Kuma za a fi baiwa jihohin kamar Kano, Katsina, Lagos da Osun domin sun fi ko ina kamuwa da cutar mashaƙo. Ƙungiyar AU ta ci gaba da cewa za a ɗauki matakin daƙile ta sakamakon ƙaruwar masu kamuwa da cutar ta mashaƙo a farkon shekara ta 2023, kuma tallafin za a bayar ga mutane akalla sama da miliyan 1. Tallafin dai na zuwa ne bayan da ƙungiyar ta fahimci ƙasa Najeriya na buƙatar tallafin game da cutar, kuma ana tara waɗannan kuɗaɗe ne a sakamakon asusun da aka haɗa da ƙungiyoyin Red Cross da Red Crescent da ke kare aukuwar bala'o'i da ke faruwa a duniya. Akalla maniyata aikin umara 20 ake zargi sun rasa rayukansu a yayin da wasu 29 suka samu raunuka bayan wani hatsarin mota da ya auku a ƙasar Saudiya. Lamarin da ya faru ne a ƙasar ta Saudiya a yayin da wata mota ta ɗebo mutanen waɗanda suke kan hanyar aikin umara ta yi karo da wata babbar mota. Wata motar dai ta yi karo ne a yayin da take tafiya a wata babbar hanya ta mota akan hanyarta ta zuwa gudanar da aikin umara. Bayan hakan ne ake bayyana cewa akalla mutane 20 sun rasa rayukansu, inda 29 ke karɓar kulawa a babban asibitin ƙasar kamar yadda aka rawaito. Sai dai cikin rahoton da ba a bayyana mutanen da 'yan wace ƙasa ba ne suka samu raunuka ko suka mutu. Kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Najeriya wato Ahmed Musa ya kafa irin tarihin da ɗan wasan Faransa ya taɓa kafawa wato Zinedine Zidane na yawan fafata wasa a matakin ƙasa. Kamar yadda tarihi ya nuna, Musa ya kafa tarihin yawan bugawa Najeriya wasa har sau 108 a duniya farawa daga shekara ta 2010. Ana lissafa cewa tsohon ɗan wasan Faransa wanda ya taka rawar gani a sha'anin buga ta ƙwallo da kuma horaswa ya fafata wasanni 108 a duniyarsa ta ƙwallo kamar yadda Ahmed Musa na Najeriya ya yi.
Sannan Ahmed Musa ya zarta 'yan wasa kamar Patrick Vieira da kuma Lampard wajen fafata wasa a matakin ƙasa. Ahmed Musa dai ya kafa wannan tarihi ne bayan fafata wasa da aka yi a jiya Litinin tsakanin ƙasa Najeriya da kuma ƙasar Gini da ci 1-0. Sannan Ahmed Musa tun daga shekara ta 2010 da ya fara buga Najeriya wasa ya zira ƙwallaye 16, da kuma shi ne ya fi kowane ɗan wasan Najeriya zira ƙwallaye a gasar cin kofin duniya a har ƙwallo guda huɗu, kuma ya ci ƙwallaye 92 a ƙungiyoyi daban-daban na duniya. Masu kallon mu, a nan labaran na wannan rana ya zo ƙarshe, sai kuma Allah ya kai mu da asuba da ƙarfe 6 za a kalli takaitattun labarai. A madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, ya haɓala fage na karanto nake cewa saduwar alkhairi.